Gwamnan Kebbi ya ba wa ɗan marigayi Sheikh Giro Argungu muƙami. Gwamnan jihar Kebbi Nasiru Idris Kauran Gwandu ya naɗa Hussaini Abubakar Giro muƙamin memba a hukumar jin daɗin alhazai ta jihar domin ya maye gurbin mahaifinsa marigayi Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda ya rasu a baya-bayan nan. Mai magana da yawun gwamnan Ahmad Idris ne ya bayyana hakan cikin sanarwar da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya fitar ranar Lahadi. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Giro Argungu. Allah ya mishi rahma.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الداعي إلى بابي الموفق من شاء لصوابي، أنعم بإنزال كتابي يشتمل على محكم ومتشابه، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما الراسخون في العلم فيقولون آمنا به. أحمده على الهدى وتيسير أسبابه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من عقابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل الناس عملا في ذهابه وعيابه صلى الله عليه وسلم، وعلى أبي بكر أفضل أصحابه، وعن عمر الذي أعز الله به الدين واستقامت الدنيا به، وعلى عثمان شهيد داره ومحرابه، وعلى علي المشهور بحل المشكل من العلوم وكشف نقابه، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ‘yan musulmi da muka hallara a wannan bagiri mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Kandi, jamhuriyar Benin. Wa musulmi, mu ne muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda a cikin rahamarsa da tausayinsa ya yi mu a cikin bayan shi da za su ga wannan rana mai albarka, rana ta Asabar, ranar Juma'a. Yau muna 13 ga watan Safar, miladiya haihuwar Annabi Isa, 13 ga watan Safar, hijira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da yau tara ko? 9 ga watan September, October, September ko? Ga watan September, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam insaha alaihi salatu wassalam, shekara ta 2022. Yan wa musulmi, tun daga bakin manya-manyan malamanmu, musamman madugun wannan gayyata Sheikh Abdulkadir, da kuma ɗan uwa yanzu da ya ƙare mana karatu a Sheikh Idris, da sauran malamai da shugabanni. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya samu yi wannan aiki, Allah ka samu yi danka mu bari danka. Allah muna bara muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukanmu baki ɗaya. Allah kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. Yan wa musulmi, mu ne muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Ba da jimawa ba, ina ganin wajajen ƙarfe 11 na safe, na je mu yi bankwana da mahaifina a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu. Zai tafiya, zai je ƙasar Egypt, Misra, daga ne ya wuce Saudiya wajen Umara. Na ce mai muku in Allah yadda za mu je ƙasar Benin, za mu je Kandi da Bani Kwara ya yi muna fatan alkhairi da addu'a, kuma ya ce idan muka zo mu karanta muku sallama, yana gaida mutanen Kandi. Ya Rabbi, muna roƙonka wannan gari Allah ya sanya albarka a cikin shi. Allah ka wa mutanen wannan gari albarka. Allah ka ƙara kawo kwanciyar hankali a ƙasar Benin gabaki ɗaya, Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen musulmai da suke fama da fitintunun tashin hankali na ta'addanci. Ya Rabi, muna roƙonka Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan fitintunun gabaki ɗaya. Allah ya sa mu cika da imani. Alarama, a cikin Suratu Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wasu siffofin shi, sannan ya ba bayan shi umarni saboda cika iko da yake da su gare su, sannan kuma ya faɗi wani suna nashi. Allah ya ce Rabbus samawati wal ard.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته.
Hal ta'lamu
هل تعلم له سميا؟
wa yaqulu al insan
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
awala
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
fa wa rabbika.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Baka iso ba.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Rabbus samawati wal ard. Allah shine Ubangijin sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, tun daga mu da Allah ya halitta, mu banu Adam, da dabbobin da Allah ya halitta, da itace da duwatsu. Allah ya ce shi ne Ubangijin samman ma baki ɗaya, ƙasai shi ne Ubangijinsu, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu, abubuwan da suke a cikinsu, ba wanda yake da iko da su in ba Allah ba, mulkan wa khalqan wa abidan. Shi yasa da Allah ya nuna wannan ƙarfi nashi da mulki nashi, sai Allah ya ba bayan shi umarni ya ce fa'buduhu, ku bauta mishi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu umarni akan mu bauta mishi. Shi yasa Allah ya gaya muna dalilin halittar mu da ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu minhum min rizqin.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Inna Allaha huwa razzaqu.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.